A ci gaba da hada-hadar cinikayyan 'yan wasa a faɗin duniya baki ɗaya, yau ma muna ɗauke da labarai da rahotanni da ya shafi sauyin shekarar 'yan wasa. To bara yau mu fara da ɗan wasa Kylian Mbappe, inda mahaifiyar Mbappe ta kasa cimma matsaya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Mahaifiyar Kylian Mbappe kuma wakiliyarsa Faiza Lamiri sun gana da Nasir Al-Khelaifi, shugaban ƙungiyar ta PSG, amma an tashi ba tare da cimma wata nasara ba. Faiza Lamiri ita ce za ta yanke hukunci akan makomar Kylian Mbappe, ba wai kawai don ita ce mahaifiyarsa ba, saboda ita ce take wakiltar ɗanta ƙarƙashin jagorancin kamfanin KEJWF. Sunan family ɗinsu ne da aka kafa ta amfani da waɗannan haruffa. Jaridar LP ta rawaito a ranar Laraba cewa wakilan ɗan wasan na Faransa ba su cimma matsaya da PSG ba bayan ganawar da aka yi da shugaban ƙungiyar Al-Khelaïfi. Sai dai ƙungiyar tana kan matsayar cewa ko dai Kylian Mbappe ya sabunta kwantaraginsa da PSG ko kuma a sayar da shi a kasuwar saye da sayarwar 'yan wasa a bana. Sannan ƙungiyar ta ci alwashin cewa a kowane hali ba za su bar Kylian Mbappe ya bar ƙungiyar a matsayin kyauta ba a shekarar 2024. Jaridar ta ƙara da cewa ɗan wasan da kansa ya tattauna da daraktan wasanni Luis Campos, duk da haka ba su cimma yiwuwar ƙara ƙulla yarjejeniyar ba. Hakan na iya nuni da cewa ɗan wasan ƙasar Faransa da yiwuwar yana kan hanyarsa ta zuwa Real Madrid. Florentino Perez, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ke ƙasar Andalus, ba shi da wani mafarki a yanzu da ya wuce siyan Kylian Mbappe. Perez ya nuna cewa ko da euro miliyan 200 ne zai iya kashewa don kawo ɗan wasa Kylian Mbappe. Sai dai darajar Kylian Mbappe ya wuce iya ƙwallon ƙafa kawai a Faransa. Hatta shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron da kansa ya damu da ci gaba da zamansa a birnin Paris, kuma ba za a bar abin ya tafi haka ba. RMC Sport ta ji mamaki a ranar Laraba bayan da shugaban ƙasar Faransa ya ba da amsa ga wani magoyin bayansa a lokacin da ya tambaye shi cewa kana da masaniya ko Mbappe zai iya ci gaba da wasa a PSG? Sai shugaban ya ce ba ni da matsala da haka, amma zan yi ƙoƙari na matsa lamba akan shi. Emmanuel Macron yana sane da matuƙar muhimmancin da sauyin shekar Mbappe ke da shi. Shugaban Faransa Macron ya buƙaci Mbappe ya ci gaba da zama a PSG. Shugaban ƙasar ya ce zai ɗauki mataki kan batun cinikin na Mbappe. To daga PSG bara mu koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City mu ga me ke faruwa, inda ƙungiyar Al-Ahli ta Saudiya ta miƙa tayin kwantaragi ga Riyad Mahrez, wanda har yanzu ake kan tattaunawa. Al-Ittihad dai ta janye jikinta daga neman ɗan ƙasar Algeria duk da ana alakanta ƙungiyar da ɗan wasan, wanda hakan ya ba Al-Ahli damar kawo cappa domin dawo da Mahrez ƙungiyar ta. Manchester City ta buƙaci sai an bata kuɗi kafin ta bar Mahrez ya tafi. City ta ce ba za ta bari ɗan wasan ya tafi a kyauta ba. Ana sa ran za a ci gaba da tattaunawa nan ba da daɗewa ba, domin Mahrez zai iya zama babban ɗan wasa na gaba da zai koma gasar Saudi Pro League bayan Ronaldo, Benzema da kuma Kante. Idan muka leƙa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kuma, inda ta fara tattaunawa don siyan Kai Havertz daga Chelsea, a yayin da Real Madrid ta bayyana ficewarta daga cinikin matashin ɗan wasan. Arsenal ta tuntuɓi Chelsea akan Havertz, inda aka masa farashi na naira euro miliyan 75, amma hakan na iya canzawa nan ba da jimawa ba, saboda a yadda Arsenal ɗin ta nuna ba za ta iya biyan euro miliyan 75 ba. Sai dai majiyoyin sun tabbatar da cewa Chelsea za ta iya yin sassauci ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta karɓi ƙasa da euro miliyan 70 ɗin, saboda Arsenal ba za ta iya biyan euro miliyan 75 ɗin ba. Shi ma kansa ɗan wasan yana sha'awar komawa Arsenal saboda yana son ƙara samun gogewa a ƙungiyar bayan shekaru da yawa da ya yi a Chelsea. Amma yanzu babban abin da Arsenal ta fi fifitawa shine cimma yarjejeniya da ɗan wasa Declan Rice nan ba da jimawa ba, sannan kuma Kai Havertz. A wani rahoto kuma, Mikel Arteta ya yaba da Kai Havertz matuƙa, har ma ya nuna cewa yana son qualities ɗin ɗan wasan, kuma yana jin cewa wannan ɗan wasa idan ya samu guri zai ƙara haɓaka kuma sannan ya ƙara samun ɗaukaka, duk da irin faɗi tashin da ɗan wasan ya yi a Stamford Bridge. Nan kuma Manchester United ce ta miƙa wa Chelsea tayin neman siyan ɗan wasa Mason Mount a hukumance, sai dai kuma Chelsea ta ƙi amincewa da tayin. United ta miƙa tayin ne har na euro miliyan 40 ga Mount, a yayin da Chelsea ta ƙi amincewa, inda ta ce sai dai a bata euro miliyan 70 akan ɗan wasan. Manchester United na ganin za a iya daidaitawa, wanda zai sa ta dawo kan sabunta tayin ɗan wasan a cikin kwanaki ko makonni masu zuwa, saboda Mount yana cikin ɗan wasan da suke burin ganin sun kawo ƙungiyar. Manchester United tana da ƙwarin gwiwar cewa Mount ba zai ƙara ƙulla sabuwar yarjejeniya da Chelsea ba, duk da cewa kulob ɗin ya matsa lamba don zaunar da ɗan wasan a ƙungiyar.
Sai dai a nasa ɓangaren, Mount yana sha'awar ganin ya koma Manchester United idan har ƙungiyoyin za su iya cimma yarjejeniya. Bayern Munich da ke ƙasar Germany da ke fafata wasa a gasar Bundesliga ta fara zagayawa kasuwar sayan 'yan wasa, wanda ta kyalla ido akan matashin ɗan wasan nan Moises Caicedo da ke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, wanda aka kiyasta kuɗinsa da ya kai euro miliyan 55. Munich na sha'awar kawo wannan ƙwararren ɗan wasa cikin tawagarta, a yayin da nan kuma RB Leipzig take burin ɗauko ɗan wasa Anthony Elanga daga Manchester United. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar na neman samun wannan matashin ɗan wasa mai hazaƙa akan farashin da bai wuce euro miliyan 25 ba. Za mu ƙara koma ƙasar Faransa, inda Paris Saint-Germain ta shirya tsab domin taka rawar gani a kasuwar musayar 'yan wasa, inda suka zuba ido kan ƙwararren ɗan wasan na Manchester City, wato Bernardo Silva, wanda suke ganin farashinsa zai kai euro miliyan 80 a kasuwa.